Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda za ku iya gani, mai girma sabon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, National Hajj Commission, wanda mai girma shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya ɗora masa wannan babban nauyi na lura da kuma gudanar da abin da ya shafi aikin hajji a wannan babbar ƙasa ta Najeriya, wacce duk duniya har da ƙasa mai tsarki suna alfahari da Najeriya, musamman an zo wajen aikin hajji, saboda irin yadda al'ummar Najeriya suke zuwa su cika ƙasa mai tsarki. Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano, bayan wannan shine darakta na ilimi mai zurfi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda duk abin da ya shafi ilimin gaba da sakandare zuwa jami'a da ke ƙarƙashin ƙungiyar, a ƙarƙashin ofishinsa ake gudanar da shi. Shine ya kawo wannan ziyara ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, a kuma nan babban ofishin shugaba da yake nan sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, a nan anguwar Utako, wato Bega Junction, da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Mun yi murna ƙwarai da gaske da wannan ziyara da mai girma shugaban hukumar alhazai ya kawo wa shugaban ƙungiya ta ƙasa, wanda irin wannan ziyara zuwa wannan babban ofishi ita ce ta farko daga lokacin da aka ɗora masa wannan nauyi. Kuma kamar da za ku gani, waɗanda suka taru a ofishin shugaban ƙungiya domin taya shi karɓar wannan babban muhimmin baƙo, wato in na ce baƙo ina nufin a hukumance, wato a gefe na nan wurin akwai DG na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, wanda shi ma ofishinsa yake a nan sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa, LA Ibrahim, wanda muna tare da shi a wannan wuri. Sannan kusa da shi akwai sakatare na majalisar alaramomi ta ƙasa baki ɗaya, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, alarama nan da Allah ya muryarsa albarka, da inda ka zagaya a faɗin ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa da ƙasashen duniya, za ka ji muryar wannan bawan Allah inda ake isar da saƙo na sunna. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Idan muka leƙa kusa da shi akwai Dr. Abdulrahman, wato Sani Yakubu, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan wayannan ƙungiya ne masu albarka, wanda ya yi karatu tun daga digiri na farko, digiri na biyu, digirgir kenan, har zuwa digiri na uku da ake cewa digirgir, a can ƙasa wato mai tsarki, inda ya maƙwabtaka da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tsawon shekaru, kuma aka samu tarbiyya daga ainihin wannan wuri. Shi Dr. Abdulrahman, ba da daɗewa ba, shekara ɗaya ko shekara 2 da suka gabata, daga can ƙasa mai tsarki suka zaɓe shi ya zama shi zai jagoranci dukkan maluman da suke aiki a masallacin harami na ɗakin Ka'aba, waɗanda suke fassara karantarwar da ake yi a wannan masallaci da kuɗubobi da ake yi a wannan masallaci zuwa harshen Hausa. Shi ne wanda zai jagoranci waɗannan maluma. Saboda haka duk wanda yake bibiyar me yake faruwa a wurin zai ga gudunmuwa da wannan bawan Allah yake bayarwa, wanda sama da ƙasashe 180 a duniya suke cin muryar wannan gudunmuwa da yake bayarwa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kusa da shi shugaban majalisar alaramomi ta jihar Niger, kuma shi ma a doktor an karɓi insha Allah, ya ma kammala, na'am, ya kammala karatun digirinsa na farko da karatun digiri ɗinsa na biyu da karatun digiri ɗinsa na uku. Yanzu ya fito ma da ɗan ɗumi-ɗuminsa, ko hucewa bai yi ba, wanda muna taya shi murna da wannan karatu da ya kammala, wato mahaddacin Alƙur'ani mai girma kuma babban malami limami. Allah ya tara masa baiwa da yawa. Muna addu'a Allah ya ƙara mana irin wayannan matasa. Idan na dawo wannan gefe, a bayan shi shugaban hukumar alhazai ta ƙasa akwai Dr. Ibrahim Idris, har yanzu wani matashin dokta ɗin da muke da shi, shi ma ɗan Madina, an yi digiri, an yi digirgir, an yi digirdigir, kuma lakcara ne a ainihin makarantar koyon aikin lauya da kuma ilimin addinin Musulunci, Edu Rufai College for Legal and Islamic Studies, wacce take garin Misau a cikin jihar Bauchi. Kuma shi ne wato sakatare na working committee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, kwamitin nan da Malam Abubakar Giro Argungu yake shugabanta kamin Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna addu'a Allah ya rullube kabarin malam da rahama.
Dr. Ibrahim wato Idris, muna tare da shi a wannan wuri. Kusa da shi sai kuma dokta na ilimin likitanci, shine Dr. Abba Yahaya, wanda yake shine sakatare na majalisar agaji ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Duk da ba a gan shi cikin uniform da ɗamara ba, idan ya saka uniform haka za a ci gaba da fafatawa har sai an ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Daga nan kusa da shi sai director project, wato matashin da ke lura da dukkan abin da ya shafi gine-gine da aikace-aikace irin waɗannan na makarantu da masallatai da ofisoshi da suka shafi ƙungiyar Izala a ƙasa wato baki ɗaya, Injiniya Ashiru Baban Daidai. Duk sanda muka ambaci Baban Daidai sai mun tuna da Magajin Rafi, Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Wanda hata university da muke ginawa, shi dai injiniya shine wanda yake jagoranta wannan aiki da faɗaɗa ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa da ake yi a nan birnin tarayya Abuja. Duka shine babban injiniya ne, yana aiki da ainihin wato gwamnatin wato Abuja da kewaye wajen tituna da aikace-aikace da ake yi na gwamnati, da su ake faɗaɗawa. Idan an dawo izalance kuma sai abin da mita ta nuna. Daga dai na kusa matsa kusa da shi sai ɗaya daga cikin haziƙai da muke da su a cikin wannan ƙasa, wato kuma accountant by profession, masanin lissafi, wato ya ƙware sosai wajen tarawa da kwashewa, amma shi ya haɗa har da rabawa. Akwai wanda yake tarawa ya kwashe amma babu raba, bai iya rabawa ba, to shi ya iya wa'annan duka guda uku. Abdulmalik Matawallen Digi, wato shi ne mataimakin daraktan agaji, deputy director finance and admin, mataimakin daraktan agaji ta fuskar lissafin kuɗi da kuma abin da ya shafi gudanar da harkokin mulki, kuma shi ne shugaban kwamiti na marayu na Abuja, wato FCT. Sannan kuma yana cikin kwamiti na marayu na kula da harkokin marayu na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa baki ɗaya. Muna addu'a sanda 'ya'yansa za su zama marayu, shi kuma Allah ya kula da 'ya'yansa. To daga nan kusa da shi akwai ɗaya daga cikin matasa da muke da su, Malam Nasir Kidir, shahararren mai wa'azi kuma ɗan kasuwa. Bayan ana wa'azi, shugaba kullum yakan ce da'awa a rinƙa haɗa ta da dawa, in ba haka ba to za a shiga dawa, daga can a kama adawa ba dawowa. Shugaba ce to ba mu so lamura su taɓarɓare har ya zama an iso wannan matakin. To Malam Nasir Kidir shine shugaban majalisar malamai na Kaduna South, wato Kaduna North, Kaduna ta Arewa kenan. Shine shugaban majalisar malamai mata, shine da Allah ya sa wa sautinsa albarka. Daga nan kusa da shi sai har yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan haziƙan shehunan maluma da Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da shi, kuma babban limami na masallacin Juma'a na Form 1 da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma ɗaya daga cikin manyan maluma da suke gabatar da darasi a nan babban masallacin Juma'a ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wato masallacin Umar Dan Khattab da ke nan wato sakatariyar ƙungiya ta ƙasa. Sannan kuma malami ne, lecturer ne abin a university ta Abuja da take Gwagwalada a nan dai babban birnin tarayya Abuja. Allah ya haɗa masa baiwa iri-iri da tsantsan malami ne kuma da Allah ya bashi karatu da ilimi yake karantarwa, wato shine Dr. Bashir. Dr. Bashir, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Daga nan kusa da shi kuma sai a Sheikh Ibn Sheikh Alhafiz Ibn Alhafiz kuma Algangaren Ibn Algangaren, wato shine Alarama wato Hamza Alhassan Sa'id Adam Jos. Duk lokacin da muka ambaci sunansa sai mun tuna da Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, mun masa addu'a Allah ya gafarta masa. Hamza wato matashi ne mahaddacin Alƙur'ani mai girma, sannan limami ne na masallaci da ke nan Kado Estate, wato a nan birnin tarayya Abuja, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Sani Zangon Daura. Bayan wannan kuma yana aiki da embassy ta ƙasar Saudiya da ke nan Najeriya. Sannan kuma abin da zai ƙara baku sha'awa, wannan matashi ya haddace Alƙur'ani mai girma tun yana yaro ƙarami, kuma ana ci gaba da fafatawa wajen harkokin karantarwa da harkokin da'awa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Gidan Dr. Alhassan Said Adam Jos, Allah ya raya shi da malamai. Wannan ɗaya daga cikin kajin da aka ƙyanƙyashe ne a cikin wannan gida. Daga nan idan na matsa kusa da shi sai Haruna Almisri, babana kenan. Ya ce wai ɗan ya fi baban, na ce a baban ya fi ɗan tsayi. Haruna Almisri abin nan malami ne kuma ɗalibin ilimi kuma mai da'awa da karantarwa, yana cikin maluma da aka saba turawa tafsiri. Ya yi hidima sosai a masallaci na Juma'a na Afrofin da muke da shi a nan birnin tarayya Abuja.
Tare da wa'annan akwai jami'an ƙungiya na ofishin shugaban ƙungiya na aikace-aikace na yau da kullum. Akwai Alhaji Musa SA na shugaban ƙungiya ta ƙasa, akwai Alhaji Isa PA na shugaban ƙungiya ta ƙasa da sauran jami'ai na tsaro da sauran jami'an ofis. Waɗannan su ne waɗanda suka zo domin su tari shugaban hukumar alhazai tare da shugaban ƙungiya na ƙasa su rufa masa baya. Da wannan zan miƙa abin nan bututun magana kai tsaye zuwa ga shugaban. An ce ban faɗi sunana ba, ya kamata in faɗi sunana. Ni mai magana ne Muhammad Kabir Haruna Gombe, kuma sakatare ko kace magatakarda na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya. Daga cikin tawagar da ta rako shugaban hukumar alhazai, daga ciki akwai shugaban hukumar alhazai wadda suka rufa shugaban hukumar alhazai baya, akwai shi Alhaji Salisu Yahaya Bagobiri, shi ne mataimakin wato shugaban kwamitin midiya da yaɗa labarai da aikace-aikacen ƙungiya ta yanar gizo na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano, kuma sannan shugaba ne na kwamiti na matasa na masallacin Juma'a na Tudun Murtala, masallacin da ake lakabi da masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, kuma ɗa ne a wajen ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasa da suka daɗe suna hidima wa wannan ƙasa baki ɗaya. Kuma ta wani gefe kana iya cewa suruki ne ga shi shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, yana daga cikin waɗanda suka rufa masa baya. Da wannan zan miƙa bututun magana ga shugaban ƙungiya ta ƙasa domin ya marabci wato shugaban hukumar alhazai da ya kawo masa ziyara wannan wuri. Assalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, mai girma sabon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, Professor Abdullahi Saleh Usman Pakistan. A madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, da waɗannan fuskoki da aka ambata wanda sakatare ya kira ɗaya bayan ɗaya, da waɗanda ma ba su halarci wannan wuri ba, tun daga shugaban majalisar malamai na ƙasa, mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, daraktan da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, daraktan agaji da sauran manya-manyan jami'an wannan ƙungiya gabaki ɗaya, ina taya ka murna ko ina taya mu murna na wannan dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ɗaya daga cikinmu ya ba shi jagoranci na hukumar alhazai ta Najeriya. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan baiwa. Kuma bayan godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga shugaban ƙasa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da ya yi tunanin duba cancantarka, ya ga ka cancanci ka jagoranci wannan hukuma ta ƙasa baki ɗaya. Ina tabbatarwa shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran jami'an gwamnati, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana mai murna da farin ciki da godiya da abin da suka yi. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Babu shakka duk wanda ya san tarihin Profesa Abdullahi Saleh Pakistan, shugaban wannan ƙungiya a jihar Kano, kuma sannan a sabon shugaban hukumar alhazai, kafin nan darakta ne har yanzu na wannan ƙungiya, wato darakta na education, wato duk wanda ya san tarihinsa da kuma kujerar da ya riƙe a matsayin shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, ya san cewa wannan dama da aka bashi, in Allah ya yarda, dama ne da yake ya cancanta, kuma insha Allahu zai abin da ya kamata. Muna addu'a Allah shi maka jagora, Allah ya riƙe hannunka zuwa ga dukkan alkhairi. Duk abin da zai zamanto kuskure a ciki, Allah ya kame hannunka. Allah Subhanahu wataala ya azurta ka da abokanan aiki mutanen kirki. Kuma ina ƙara yi maka nasiha da ƙara jin tsoron Allah Subhanahu wataala da yin adalci da wannan kujera da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, domin kujera ce yanzu ba ta ƙungiyar Izala ba da kake jagoranci a jihar Kano a matsayinka na malamin makaranta professor, a matsayinka na wanda ya jagoranci hukumar alhazai ta jihar Kano, wanda ta haɗa kowa da kowa, dukkan musulmi.
Irin jagoranci da kai a jihar Kano aka samu haɗin kan kowa da kowa, to irin ta muke fata ka yi a ƙasa baki ɗaya. Ka ɗauki kowa naka ne na kowane ɓangare daga cikin al'ummar musulmi da suka zamanto maniyyata ne don zuwa aikin haji, a yi musu abin da ya kamata, a kyautata musu har su gane irin adalcin da ake maka zaton cewa lokacin da Allah ya baka dama ka yi, kuma duk lokacin da ka zamanto ka samu dama za ka ci gaba da irin waɗannan ɗabi'o'i kyawawa da aka san ka da su. Ina fata Allah ya baka ikon riƙe kowa da kowa, Allah ya baka ikon yin adalci, Allah ya sanya maka albarka a ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya fidda kai ya kuma fidda mu daga wannan ƙalubale na jagoranci da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Ina buƙata duk inda al'umma suke na kowane ɓangare a taya shi da addu'a, domin da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da tsayawar al'umma su ba da gudumawa wurin addu'o'i da shawarwari, in Allah da za a ci nasara, za a samu gagarumin canji cikin jagoranci na hukumar alhazai. Kuma ina tabbatar wa su jami'an hukumar alhazai da waɗanda za ka yi aiki da su, in Allah ya da sun samu abokin aiki, da fatan za su ba shi haɗin kai da ya kamata, kuma in ka je kai ma za ka yi abin da ya kamata don kulawa da su da kuma yin abin da ya kamata wa ƙasa baki ɗaya. Ba za mu tsawaita jawabi ba, jawabinmu bai wuce taya murna da addu'a da kuma fatan alkhairi gare ka da kuma sauran al'ummar ainihin wato wannan ƙasa da Allah ya azurta mu da samun ka a matsayin jagora. Muna fata Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara sanya albarka, Allah ya sa a shiga lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya sa ayyukan hajjin da za a samu daman yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe, a yi aikin hajji kuma da zai zamanto alhazai sun ce alhamdulillah, alhamdulillah, an samu ainihin wato sauƙi. Ina addu'a duk abin da za a iya samu na sassautawa da sauƙi ga alhazai a Najeriya, a yi aikin hajji cikin kwanciyar hankali da walwala da lumana, Allah ya sa ka zama sanadiyar haka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu nasara baki ɗaya. Allah ya maimaita mana aikin hajji maimaitawa mai yawa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka. Madadin ƙungiya mun yi maka fatan alkhairi, muna maka addu'a. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka.
Jawabi kenan muka saurara daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ya ba da shawarwari irin na shugabanci na iyaye zuwa ga shi shugaban hukumar alhazai. Muna addu'a Allah ya bashi ikon aiki da waɗannan shawarwari. Da wannan zai miƙa bututun magana zuwa ga shi shugaban hukumar alhazai, Professor Abdullahi Sale Usman Pakistan. Wani ya je an ce Pakistan sai ya ce to wannan ko daga Pakistan aka kawo shi? Ba daga Pakistan aka kawo shi ba, ɗan Najeriya ne. Sai dai bayan ya kammala karatun digiri ɗinsa na farko a jami'ar Musulunci ta Madina, to daga nan kuma ya wuce zuwa ƙasar Pakistan, inda a can ne ya a Islamabad ya yi karatun digiri ɗinsa na biyu, kamin ya sake dawowa Najeriya, inda ya yi karatun digiri ɗinsa na uku a jami'ar Ɗanfodiyo da take nan Najeriya a jihar Sokoto, kamin daga baya ya zama lecturer a jami'ar Alƙalam da take Katsina, mataki-mataki har zuwa lokacin da ya kai wato ɗaya daga cikin jagorori manya na wannan wato jami'a. To wannan kalma ta karatu da ya a Pakistan ita ce take bin sunan, shi yasa sai a ce Abdullahi Sale Pakistan. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Da wannan zan miƙa masa bututun magana domin mu ji jawabinsa da kuma abin da zai ɗora akan abin da shugaban ƙungiya na ƙasa ya faɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Al-Imam Abdullahi Bala Lau, mai girma babban sakatare na wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Muhammad Haruna Gombe, mai girma babban darakta na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, saboda taƙaicewa saboda lokaci, sauran manya-manyan jami'an ƙungiya wanda duka an ji sunansu, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To hakika ina matuƙar farin ciki da gode ma Allah da ya bani ikon kawo wannan ziyara gaban shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya da jami'an wannan ƙungiya, domin wa anzir ashiratakal aqrabina. Idan zan kai ziyara, ya kamata a ce na fara kawowa wajen shugaba domin in karɓi irshadat da taujihat, domin abin da zan riƙo da shi a matsayin guziri bayan taimakon Allah, in samu abin da zai hana ni faɗawa rami. Babu shakka kalmomin da shugaba ya faɗa wato ba ƙaramin guzuri ba ne a gare ni. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon amfana da wannan taujihat. Kamar yadda shugaba ya riga ya ambata, wannan hukuma hukuma ce ta ƙasa gaba ɗaya, ta wato shafi kowane musulmi da yake a Najeriya. Kuma a sakamakon wannan, kamar yadda na kawo wannan ziyara, to zan kai ziyara kuma zuwa ga sauran ɓangarorin musulmi domin ƙulla kyakkyawar alaƙa, domin karɓar shawarwari, domin samun addu'ar da za mu yi mu gudu tare mu tsira tare. Ba wanda za a bari a baya, domin harkokinmu na cikin gida daban, wannan kuma abu ne na amana na hukuma wadda take duk wanda yake ƙarƙashin wannan hukuma ta Najeriya to yana da haƙƙi, in dai musulmi ne shi, a ƙarƙashin wannan wato hukuma. Kuma za mu yi bakin ƙoƙari mu ga mun yi aiki tare. Shugaba, ba sai na yi dogon jawabi ba, duk wanda yake Najeriya ya san yadda Kano take wajen wato bambancin fahimta da ake da shi na addinin Musulunci a Najeriya. Ba yadda za a yi ka bi ka bar Kano a baya. Amma cikin taimakon Allah, daga cikin abin da Allah ya mana wato na karamci da taimako, mun zauna a hukumar nan da dukkanin ɓangarori na aƙida. Muna da 'yan wanda suke 'yan Izala ne, akwai wanda 'yan ba ruwanmu ne, akwai kuma wanda suke 'yan Tijjaniya ne, akwai wanda Ƙadiriya ne. Amma alhamdulillahi, ko daidai da minti ɗaya, minti ɗaya ba a taɓa samun wani rashin fahimtar juna tsakaninmu ba. Asali ma wannan abu sai ya mai da wato wannan haɗuwa da muka yi ta zama sanadiyar har gobe muna ziyartar juna, muna mu'amaloli wanda addinin Musulunci ya mana izinin mu yi, muna yi tare. To kamar yadda shugaba ya ba da umarni, wannan abu da muka jarraba muka ga cewar zai yiwu wato ainihin a yi aiki tare da kowane mutum, kowace irin fahimta yake da ita, in dai addinin Musulunci yake riya cewa addininsa ne, to in Allah ya yarda za mu faɗaɗa wannan tunani domin ya zama ya yi containing ɗin dukkanin ɓangarorin da ake da shi, wanda wancan Kano ce kawai, amma kowa ya san matsayin Kano akan duk abin da ya shafi bambancin fahimta a addinance. To amma duk wannan zafin da ake cewa ana da shi, kamar yadda ake cewa Kano ko da me ka zo an fika, ina tabbatar muku, ina tabbatar kuma da shugaba da ƙasa gaba ɗaya, wallahi duk wanda zai je ya tambayi kowane ɗan ɗariƙa da yake a Kano, to insha Allah zai samu cewa abin da na faɗa ɗin nan wato shine ainihin abin da ya gudana. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗora akan wannan domin mu ga ƙasar ma an aiwatar da irin wannan. Insha Allah kuma da addu'o'in da shugaba da ainihin sauran bayan Allah suke mana, da ainihin umarni da ake ba mu, da taujihat da ake ba mu, da shawarwari, da kuma kyakkyawan niyyar da muka shigo da ita cikin wannan harka, to muna kyakkyawan zaton Allah ba zai bar mu da kanmu ba, Allah ba zai bar mu da iyawar mu ba. Za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu mu ga ba mu kunyata malanta ba, domin a karan farko a sani na shine wannan ofis ya zama wani mai wa'azi ya karɓe shi. To duk lokacin da ya yi wani ganganci, ya bi son zuciya, to wannan fa ya shafi malanta, kuma ba wani malami da zai ainihin ba. To ba zan yadda in karɓi Allah ya isan almajirai ma ba, ballantana Allah ya isan malamai idan na yi abin da zai jefa mu a cikin rami. Ina wa shugaba alkawari, kafin shugaba ina yi wa Allah alkawari, zan yi iya ƙoƙari na duk abin da zai zubar da mutuncin malanta, to da gangan ba zan iya aikata shi ba. Kuma zan roƙi Allah ya hana ni aikata shi cikin tsautsayi. Zan yi bakin ƙoƙari, kuma ina roƙon a ci gaba da taimaka mana da addu'a. Ina ko shugaba, in dai Allah ya bani ikon aiwatar da tunanin da zan zo da shi wato na gudanarwa, to a zato na ƙungiyar wannan hukuma za ta samu ci gaba wanda zai zama abin nuna wa duniya in Allah ya so ya yarda. To muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya sa gurinmu ya cika, Allah ya sa mu zama sanadiyar wato kowane malami a kowane ɓangare yake Ya yi farin cikin wato ainihin malamai wato suna iya jagorancin wannan guri. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske da wannan irin karramawa da aka yi mun. Allah kuma ya fidda mu kunya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jawabi kenan muka saurara daga shi sabon shugaban hukumar alhazai ta wannan ƙasa baki ɗaya, Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan, wato dangane da wannan ziyara da ya kawo da makasudinta da kuma yadda ya gwada kamar ɗan ba ne aka ɗiga na wannan ziyara wanda za a ci gaba ga yi ga dukkan sauran stakeholders da ake da su domin karɓan shawarwari da karɓan nasihohi irin wannan. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon yi. Kamin na gabatar da malamin da zai mana addu'a, zan roƙi Alarama Nasiru Salihu Gwandu da ya karanta mana ko da ayoyi guda biyu na Alƙur'ani mai girma domin neman albarkar Ubangiji a wannan tafiya da Farfesa za ku shiga cikinta tsundum, wato a wannan aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Karatun Alƙur'ani mai girma kenan muka saurara daga wato shi Alarama Nasiru Salihu Gwandu. Muna addu'a Allah ya ƙara hasken Alƙur'ani mai girma kuma ya ƙara ƙarfin tilawa, ya kuma ci gaba da sawa rayuwa albarka. Da wannan zan gayyaci Dr. Bashir domin ya gabatar mana da addu'a. A sa shugaban hukumar alhazai a cikin wannan addu'a, Allah ya bashi nasara cikin wannan nauyi da Allah ya ɗora masa. A sa shugabanmu addu'a, Sheikh Abdullahi Bala Lau, bisa nauyin da Allah ya ɗora masa na jagorancin wannan al'umma, da shugabanninmu a mataki na ƙasa ma duka, Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon yin adalci.
صلوا على النبي الكريم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أجبت وإذا دعيت به أعطيت يا رب العالمين. اللهم إنا نتوسل بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا يا رب العالمين. Allah muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da wannan sunaye ya rabbul alamin. Allah, Allah, wannan ƙungiya tamu mai albarka, ya Allah, Allah ka ƙara mata jagoranci, ka sa mata albarka.
Amin.
Allah, jagororin mu, iyayen mu, ya rabbul alamin, Allah ka ƙara musu jagora ya rabbul alamin. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya ya rabbul alamin. Allah da dacewa ya Ubangiji Allah. Allah, wannan bawa naka Allah, malamin mu kuma uban mu da kabba wannan jagoranci ya rabbul alamin, Allah ka mishi jagora.
Allah kai mashi jagora. Allah kai mashi jagora. Allah kada ka bashi da dubarar kanshi ya Allah. Allah kada ka bashi da dubarar kanshi ya rabbul alamin Allah. Allah ka taimake mu ya rabbul alamin Allah. Allah, wannan ta ƙasa ta mu, Allah ka mana sauƙin tsanance tsanance ya rabbul alamin Allah. Allah, duka tsanance tsanance na rayuwa Allah ka kawo mana sauƙi ya rabbul alamin Allah. Allah, shugaban mu ya rabbul alamin Sheikh Malam Abdullahi Bala Lau ya rabbul alamin Allah, ka ƙara taimakon shi da sauran malaman mu ya rabbul alamin, sakataren ƙungiya Sheikh Malam Haruna, Malam Kabir Haruna Gombe ya rabbul alamin Allah. Allah ka masa jagora ya rabbul alamin Allah. Allah ka biya mana buƙatocin mu. Allah, da muka haɗu nan ya Allah, baka buƙatar mu gaya maka buƙatocin mu ɗaya bayan ɗaya. Allah ka san su. Allah ka san su Allah. Allah ka biya mana buƙatocin mu. Allah, baka da buƙatar mu gaya maka ya rabbul alamin Allah, ka san su. Na alkhairi ka biya mu, na sharri ya rabbul alamin Allah ka juya su ka mai da su alkhairi ya Ubangiji ya rabbul alamin Allah. Allah ka taimake mu ya rabbul alamin Allah. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا يا أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.